أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'adu, kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan wuri don gabatar da tafsiri kai tsaye zuwa ga 'yan uwa musulmai a wannan wata na Ramadana, da kuma gabatarwa don a sanya a kafofin watsa labarai, bisa ga horewa da amincewa da yadda na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum, muna masu farawa da ƙaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta ƙur'ani daidai, ya ba mu ikon fassara ƙur'ani daidai, ya ba mu ikon aiki da abin da ƙur'ani yake karantar da mu dare da rana. Muna masu ƙara ƙaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya amsa mana addu'o'inmu, ya kawo ƙarshen wannan annoba ta COVID-19 da duk wata annoba da ke ɗaukar rayukan al'umma. ‘Yan uwanmu da suka rasu dalilinta suna da yawa a Najeriya da a duniya. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta musu, ya ji kansu, ya yafe musu. Waɗanda suka kamu da ita suka warke, Allah ta'ala ya ba su ladan jarrabawa. Waɗanda ba su kamu ba, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da ita rahama gare mu gaba ɗaya, ya kuma sa mu ci jarrabawa ɗin. Muna roƙon Allah ta'ala ya nuna mana ta a duniya, ya kawo mana lokutan da a duk duniya za a ci gaba da yin ibada na yin sallah da karantarwa da komai yadda aka saba. Allah ta'ala ya sa mu ci wannan jarrabawa ɗin. Muna wata Ramadana. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na shida a wata na Ramadana, hijira shekara ta 1441 insha Allah ta'ala. An samu ƙarin wasu takaitattun kafofin watsa labarai da akwatin talabijin da za su ci gaba da sa tafsiri. A jiya darasi na biyar mun kira akalla guda 47. Yau an samu ƙarin na 48 da kuma 49. Akwai Alhaji Abubakar Tanko Takuti, Prestige FM 91.7 Minna, Niger State, ya ɗauki nauyin tafsiri ɗin daga ƙarfe 7:20 na yamma. Sai Alhaji Ibrahim Bagudu ya ɗauki nauyi a NTA Birnin Kebbi daga ƙarfe 12 na dare kenan. Allah ta'ala ya tsunduma su a gidan aljanna, ya haɗa su da albarka da ke cikin wannan wata da mu gaba ɗayanmu. Baya ga wannan, kamar yadda muka saba, muna farawa da takaita abin da amsa abin da ya takaita na tambayoyi. Babu laifi mu duba abin da Allah ta'ala ya sa ya samu da za a iya amsawa. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum." Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya Sheikh, mai sauraron karatunka ne kai tsaye a kullum daga Canada, North America. Na kasance ina da niyyar yin aure ko yaure. Yaure yasa ina ga Hausan yana aure to, amma yaure aka sa a nan, ko bokon nawa ne bai zurfi ba, amma Yaure ne. Ina da niyyar yin, ko kuma Hausan wani gari ne. Ina da don ita wannan takardar nan ma aka kawo ta kai tsaye. Ina da niyyar yin yaure idan Allah ya kawo mana sauƙin wannan annoba na COVID-19. Kowane shawari malam zai bani akan auren da zan gabatar idan Allah ta'ala ya amince? To, shawari dai da zan baka, muhimmin shawari shine in mutum zai aure, babu alkhairin da ya kai neman abokiyar zama saliha mumina. Ita ma mace babu ribar aure da ya kai da samu abokin zama mumini kuma wanda yake salihi. Duk wanda ya samu wannan ya ci riba. Idan muka duba Ƙur'ani ya mana wasiya mai tsada, a duk inda ya maganan aure yakan nuna mace ta ƙwarai. A cikin Bakara nan misali, aya ta 221, ɓangaren ayar Allah ta'ala ya ce: "Wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum, ula'ika yad'una ila an-nar wallahu yad'u ila al-jannati wal maghfirati bi izni." Kaga a nan Allah ta'ala ya ce wala amatun mu'minatun, idan za ka yi aure ka samu baiwa mumina, ita tafi alkhairi da wacce take ya haifaffiya da take ba mumina ba. Wato in za ka yi aure da ka samu ya da take mai daraja amma mushrika, Allah ya ce gara ma ka auri baiwa mumina wacce take baiwa ce. In muka duba ko cikin Nisa'i, Allah ta'ala ya yi fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Kaga wannan cikin aya ta 34 Allah ta'ala ya ce fasalihat, ya kira mace saliha kuma ta zama qanitat, mace wacce take mai bi ma'ana muti'at, mai kaskantar da kai da biyayya zuwa ga Allah, mai kuma kiyaye dokokin aurenta, ko miji yana gari ko baya gari za ta kiyaye duk abin da ya dace. Kada mu manta akwai hadisi muttafaqun alaihi wanda Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi yake cewa tunkahul mar'atu li arba'in. Muhallu shahid a ƙarshen hadisin sai ce alaikum bi zati dini taribat yadaka, wa fi riwayatin fadhfar yadaka. Da ya zo maganan aure a hadisi na 4802 ya ce ina muku wasiya, idan za ku yi aure ku nemi mace ma'abociya addini. Duk wanda ya auri mace mai addini, insha Allah ta'ala zai ci riba. To kaga a nan maganan addini ake. Don haka wasiya ta gare ka da nasiha ta ga duk wani wanda yake niyyar yin aure shine ya auri mace wacce take mai addini, ita ma mace ta samu namiji wanda yake mai addini. In an sami mai addini an ci riba. Baya ga wannan akwai qualities da hadisi a cikin silsila sahiha ya kawo kaman guda uku zuwa huɗu zuwa biyar da ya dace a auri mace a hadisi na 1838 da manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi yake bayani akan mace. An ce ayyun nisa'i khair? Qila ya Rasulallah, ya manzon Allah, ayyun nisa khair, wace mace tafi alkhairi? Sai ya ce allati tasurruhu idza nazara, matar da idan mijinta ya kalle ta za ta faranta masa rai. Shine mace mai kyakkyawan ɗabi'a, tana da sanyin hali, sanyin hali na faranta rai. Mace mai murmushi ga mijinta, murmushi yana faranta wa miji rai. Mace da ba ta zama da ƙazanta, ganin mace a cikin tsafta yana faranta wa miji rai. Wannan duka Annabi ya kira akan allati tasurruhu idza nazara ilaiha kenan, wacce take faranta mar idan ya kalle ta. Na biyu ya ce wa tuti'uhu idza amarha, idan ya bata umarni kuma bata ƙetarewa. Idan ya ce a kiyaye kaza, a kiyaye kaza, a kiyaye, za ta kiyaye. A yi kaza, kada a yi kaza, za ta kiyaye. Ba kuma an ce ba za ta yi kuskure ba, duk duniya ba namiji ko mace da baya kuskure. Kar mu waye gari mu manta dukkan alkhairin mata ya zama iya kuskuren ake nema. In ka bata umarni 100 ta bi guda 90, sai a gode Allah. Wani abun sai a yi haƙuri sai an je aljanna. Amma ba zai ka ɗauka kamar mace da zama kamar wata mace wacce take a cikin aljanna aka ɗauko maka ita ba. So ita mace daman sai ka yi haƙuri da ita. In za a ba da umarni huɗu, biyar, ta yi ƙoƙarin bin guda huɗu, sai a gode Allah. Ɗayan kuma sai a ci gaba da kyautata mu'amala har Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ta gane. Sannan na uku ya ci gaba da cewa wala tukhalifuhu fi nafsihi, fi nafsiha wa maliha bima yakra.
Wacce ba ta saba wa mijinta a ɓangarori guda biyu. Na farko, a ƙashin kanta ba ta saba masa, ba ta saɓon Allah a ƙashin kanta. Na biyu, duk abin da yake so ya gani tare da ita, matuƙar bai saba wa Allah ba, haka yake gani tare da ita. Wato a ƙashin kanta ba ta sabawa, bai ba ta umarni ko ya buƙace ta ta masa taurin kai. Sannan gaba na gaba kuma haka a cikin dukiyarta. Ita mace in tana da dukiya, idan za ta sarrafa dukiyar, a babin ladabi na musulunci shine ta riƙa neman izinin mijinta. Ina so na yi kaza da kaza, sai ya ce Allah ya albarka. Ko da a cikin dukiyarta ne, yana da kyau ta yi. Ta kuma fahimci psychology nasa, irin abin da yake so a riƙa yi da dukiyar, ko da ba ta tambaya ba, sai ta yi irin abin da yake sha'awan a yi. Shi kuma yana da kyau ya riƙa sha'awan a riƙa yin alheri, don wani lokacin mu ma mazan muna da matsala. Yadda ka san wani namiji da ka san tsohon roka haka yake. Gane kansa iya da tsananin wahala, yana da matuƙar wahala. Muna da matsaloli mu ma maza irin namu. Wani wurin matsalolin matan ne. Wani namijin sai ka rasa yaya za a yi a duniya ne wai a faranta masa rai. Mafi sauƙi, mace ta shigo ɗaki, ɗakinsa fa, ba ta yi sallama ba. Ke kika shigo ba sallama, ba sallama. Mai gida, ai na manta ne, kuma ka sani cewa fa Allah yana tare da masu haƙuri. To waye saki islamiyyan har zaki mun wa'azi? Ba ni na saki islamiyyan ba. Wato ta ja masa aya ma matsala ne, sai ce to zan cire ki a islamiyya, zan cire ki a islamiyya, ba ni na saki ba, ba ni ke biyan kuɗin har zaki mun wa'azi? To waye ce ba za a maka wa'azi ba? Annabi ma ake mar wa'azi: ya ayyuhan nabiyyu taqillaha wa la tudil kafirin wal munafiqin. Ahzab aya ta farko, ba wa'azi Allah yake wa annabinsa ba? Ai wa'azi ake yi. Ta fita ta dawo ta ce assalamu alaikum, sai ya yi shiru. Mai gida, baka amsa ba. To ai mala'ikun rahama sun amsa. Ko sai ce mutum mala'ikun rahama sun amsa sallama. Kai ka ji wani bala'i, wai ai sun amsa masa. To ka san shigowar farkon ko mala'ikun rahama sun mata sallaman ita ma? To shi yasa wani lokaci matsalar matan ne, wani lokaci namu mazan ne, kowa da irin nasa. Shi wani namijin sai ka gagara gane ta yaya za a yi ne don Allah a faranta mara. Maza mu zama masu sauƙin hali ga mace, ko da kuskuren ta yi ka gyara mata da tsokana. Tana shigowa ba ta yi sallama ba, ta dan shigo zai ka ce ha ba wance lada 10 yau kika yi asara, ko 20 ko 30. Me ya faru mai gida? Ba ki sallama ba. In kika ce assalamu alaikum 10, wa rahmatullah 20, wa barakatuhu 30, yanzu kin ga wataƙila zero kika samu. A'a to mai gida bari in je. To ko ki je ki samu 10 ki ko 30 ko ki haƙura. A'a to zan je na yi. Sai ka ga ta fita, sai ta buga ma sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai ta shigo. To kaga ai haka yayi, sai ka tsokane ta. Kai ma kuma in ta yi sai ka yi ka ce to tun da kin yi aka ne bari nemi 30, sai ka amsa wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, sai ka kara mata da murmushi. To sai ga zaman auren yaki. Amma ke fita fita ba sallama, fita fita, ina za ta fahimce ka? Ita mace sahibarka ce, so a riƙa kyautata wa juna mu'amala, auren yana daɗi. Wannan ita ce nasiha ta idan za a yi aure, a duba mace ta cika wannan sharuɗa, namiji da ya cika wannan sharuɗa. Insha Allah ta'ala idan aka yi auren ba za a yi da na sani a kansa ba. Allah ta'ala ya kare mu daga da na sani. Kuma dole fa aka yi aure sai an yi haƙuri da juna. Shi namijin ba daga aljanna aka ɗauko, matar ma ba daga aljanna ba ne, kowa zai wa ɗan uwansa kuskure. Mu yawaita yafe wa juna, mu yawaita ɗauke kai daga kurakuran juna, mu riƙa aiki da usulubi mai kyau na kyautata mu'amala wajen gyara kurakurai, sannan mu riƙa yawaita alherin juna. Idan kana yawan tuna alherin matarka zai sa ta yi kuskuren ka manta. Yanzu kawai renon yaran aka barka da shi awa ɗaya a gidan, sai ka ji duk gidan ya fita a kanka. Zo zo, bari yanzu da ake lockdown ɗin nan, mazan ƙara wa mata aiki suke. Wani fa yana zaune, shi ya saka tasha a TV, ya ajiye remote control, ce ina kike, zo nemo remote control ɗin nan, kuma shi ya kunna ya ajiye. Ya daga kafet kawai ko ya daga kushin ba zai iya ba, sai an zo an dubo masa, kuma tana kicin, ga ɗa ɗaya a bayan da kuma ga ɗaya yana barna, ta bar ɗaya kuma yana tsugune, amma sai ta zo ta nemo ta kawo masa, kuma shi ya ajiye. So mu riƙa tuna alkhairan juna. In kana so ka gane alherin mace, duk abin da ta yi na alheri ka ce na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ta kawo abinci ka ce na gode, ta kawo dibino ka ce na gode, ta kawo ruwan sha ka ce na gode, a gyara maka wajen kwanciya ka zo ka ce na gode, a yi kaza ka ce na gode, a share falo ka ce na gode. Sai ka ga gabannin ka yi complain ɗin kana godiya 40 ko 50. Wannan sai sa ka gane ashe duk kurakuran alkhairan ya fi kurakuran yawa. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce tambaya ta biyu, assalamu alaikum, shin ana iya cire zakka a hannun jari, wato kamar shares, ko kuma akan ribar da aka samu kadai dividend ake cirewa banda akan shares din? A cikin Almajmu na Imamun Nawawi, mujalladi na 5, namba na 302 da 4 da 3 da 4 da 5, ya yi magana mai tsawo akan a musulunci ana cirewa shares Zakka. In mutum ya sai hannun jari a wani kamfani, ana cire zakka. Kuma a magana mafi inganci, zakkar ana cirewa ne akan value ɗinta gaba ɗaya, ba iya akan riba ba. Shi kuɗin da aka sai hannun jarin a kansa da value ɗin da profit ɗin duka zakka ya hau kansu. So da haka za a cire 2.5% ko kuma 1 over 40, wato kashi 2.5 cikin 100 ko kuma ɗaya a cikin 40. Wannan shine abin da za a cire wa zakka. Wannan shine ka'ida. Ibn Uthaymin rahmatullahi alai ya ƙara magana mai tsawo a cikin Majmu'ul Fatawa tasa, mujalladi na 18, a namba na 226 zuwa da bakwai, yana cewa ko da estate property ne, in dai shares ne mutum ya saya, to akwai zakka. In dai shares ne na property, shi gida na haya da ka gina babu zakka akan gida, amma akwai zakka akan kuɗin hayan idan ya zama kuɗin ya kai nisabi, musamman ma idan ya zama ana baka kuɗin ne bayan an zauna a gida. Idan sai an shekara sai a baka kuɗin hayan, gashi naira miliyan 2, to da aka shekara sai aka biya, to kana karɓar miliyan 2 sai ka cire zakka. In kuma ana biyan gaba ne, yau za a baka sai gobe a shiga, to ana in ka karɓi kuɗin babu zakka, sai dai in ka ajiye shi ya shekara. Saboda me? Saboda an biya ka ne ahead before a fara aiki da shi. Amma in kuma ya ce property shares ne ake sayarwa, ana iya gina estate sai aka sai da shares na estate. To in ka sayi shares ne na estate, to wannan shares din shi ma akwai zakka a kansa. Ba kuma zakkar kadai akan riba ba, ko kuma a'a, hatta dividend duka value din nasan aka yi quantifying, to haka za a cire masa zakka. So wannan ita ce magana mafi inganci na malamai, wallahu ta'ala a'lam. Tambaya ta gaba: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina yi wa malam fatan alheri. To ina godiya. Don Allah malam, idan jinin haiba na mace ya ɗauke cikin dare, bata samu ta yi wanka ba har alfijir ya fito, menene matsayin azuminta? Na gode, Allah ya ji kan mahaifa. Amin ya hayyu ya qayyum. A magana mafi inganci, in ta riga ta yi niyya a lokacin da jinin ya ɗauke, ko da ba ta yi wanka ba, azuminta ya yi. A cikin Majmu'ul Fatawa na Ibn Uthaymin rahmatullahi alai, mujalladi na 17 a namba na 109, ya ce matuƙar mace ta ɗaura niyya in jinin ya ɗauke, ko da ba ta yi wanka ba har gari ya waye, matuƙar ta yi niyya ɗin, insha Allah ta'ala azumin ta yi. Muhimmin abu shine ɗaura niyyar za ta yi azumi. Kuma niyya ɗin nan alqasdu bil qalbi ne. A cikin zuciya mutum kawai ta kula, to ai ya ɗauke, zan yi azumi, shikenan, ba sai ta ɗaura wani nawaitu siyam, nawaitu siyama ramadana iktida'an bi kaza wa kaza, duk wannan bai da asali. Kawai qasdun ne bil qalb. Idan ta yi wannan yayi, saboda dukkan nau'in janaba da haiba dukkaninsu janaba na abun nan, had abun nan ne da yake mai nauyi da suke bukatan a yi wanka. Muna da hadisi a Bukhari wanda manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare cewa Ummu Salma na cewa kana yusbihu junuban min ghairi ayya masalma, yana wayan gari yana cikin janaba. Hadisi na 1962 a wurin Imam Bukhari rahmatullahi alaihi, yakan wayi gari da janaba a jikinsa bai taba ruwa ba. Kaga fiyayyen halitta kenan. So idan ba za ki taɓa ruwa ba saboda darura, sai ki taimama, sai ki sallah da ita. Lokacin da Allah ta'ala ya sa kika samu lafiya za ki iya wanka kuma, sai ki wanka. Amma dai ala ayi halin, ko in babu ruwan sai a yi taimama a yi ibada. So da haka da janaba da jinin al'ada duka waɗannan in sun ɗauke ko kuma jini ya ɗauke gabanin alfijir ya keto, ana yin niyya. Aka yi niyya ko ba a yi wanka ba, insha Allah ta'ala azumi yana nan. Wallahu ta'ala a'lam. Adam ma za mu tashi a darasi na shida a watan Ramadana, hijira shekara ta 1441 ko? Daidai aya ta nawa za mu tashi a yau?
216.
Na?
216.
Za mu tashi akan daidai aya ta 216 insha Allah ta'ala. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه. قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم.
Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum. An farlanta muku yaƙi alhali ba kwa so. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Sau da dama kuna son abu amma wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Sau da dama kuna ƙin abu amma alheri ne gare ku. Wa asa an tuhibbu shay'an, sau da dama kuna ƙin abu wa huwa sharrul lakum. Wa asa an tuhibbu, sau da dama kuna son abu wa huwa sharrul lakum, alhali sharri ne gare ku. Wallahu, Allah, ya alamu, yana sani, wa antum, ku kuma, la ta'lamuna, ba ku sani ba. Kutiba alaikumul qitalu, an farlanta muku yaƙi, wa huwa kurhun lakum, amma abun ƙi ne gare ku. Wa asa an takrahu shay'an, sau da dama kuna ƙin abu wa huwa khairul lakum, alhali alheri ne gare ku. Wa asa, sau da dama, an tuhibbu shay'an, kuna son aukuwan abu wa huwa sharrun lakum, amma sharri ne gare ku. Wallahu, Allah, ya alamu, ya sani, wa antum, ku kuma, la ta'lamuna, ba ku sani ba. Wannan aya dalilin saukar ta, yadda Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ya faɗa, ya ce lamma faradallahu azza wa jalla al-jihad ala al-muslimina karihu dhalika. Lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da aya na umurtan sahabbai su kare kansu a filin yaƙi ko kuma su je su ‘yanto masu rauni da ake azabtar da su babu gaira babu dalili, ko su ɗaukaka kalmar Allah subhanahu wa ta'ala, zukatansu bai so haka ba. Ba wai bai so umarnin Allah ba, a'a, suna son umarnin Allah, suna bin umarnin Allah, sai dai bisa ga ɗabi'ar ɗan adam akwai abin da zuciyarsa baya so, amma idan Allah ta'ala ya ce a yi, to sai ya daure ya yi. Min babil misal, namiji bisa ga ɗabi'arsa baya sha'awan ɗaura zani, kuma duk inda ka ce ɗaura zani ka haɗa shi da matsala, musamman a al'adarmu ta Najeriya, sai dai irin mutanen Malaysia ko Indonesia da suka saba. Amma idan muka je aikin haji sai aka ce mu ɗaura ihrami, duk da ba ma so muna yi. Me dalili? Saboda zukatan ba sa son ɗaura zanin, amma tun da ya zama ibada a nan, to sai mu ajiye abin da zuciyar ba ta so, sai mu bi umarnin Allah subhanahu wata'ala. To irin wannan ne faru da sahabbai, cewa asalin zuciyar ba ta son wannan umarni, ba ta son abin da ya shafi alkital, amma tun da umarnin Allah subhanahu wata'ala ya zo a kansa, to babu laifi, kuma ya zama wajibi sai ya aikata shi. A farkon musulunci, kamar yadda akwai misconceptions da yawa akan addinin musulunci, wasu sai su ce maka wai addini ya watsu da takwabi, sai mutum ya manta da cewa ƙasar da tafi kowanne yawan musulmai a duniya shine Indonesia. Har musulunci ya je wurin ya kafu ya yi tasiri, babu wani mai yaƙi ɗaya da ya je ƙasar koda da reza ne, balle ya je da wuƙa. Da ƙarfin hujja na Allah ya ce, annabi ya ce, musulunci ya shiga wurin.
Ya yi tasirin da duk duniya babu wata ƙasa da ke da adadin musulmai da ya kai Indonesia. A yanzu idan ka ɗauki ƙasar Indiya kaɗai, adadin musulman da ke ƙasar Indiya sun fi adadin dukkan mutanen Najeriya. Don a yanzu akwai musulmai akalla mutum miliyan 255 approximately a ƙasar Indiya. Miliyan 255. Kaga wanda ya fi population adadinmu a Najeriya ma gaba ɗaya. Amma har musulunci ya je, babu wanda ya je wajen yi yaƙi. In ka ɗauki Malaysia haka ne, babu wani wanda ya je. So da haka shi musulunci ya kafu ne da ƙarfin hujja. Allah ya ce, annabinsa ya ce, da kyautata mu'amala yadda addinin ya karantar. Wanda ma ya jahilci addinin sai ya gane addinin musulunci addinin adalci ne, addini ne na riƙon amana, addini ne na gaskiya, addini ne na tausayi, addini ne na taimako, addini ne na kunya, addini ne da ya zo da civilization, ci gaba da wayewa da duniya ke tunƙaho da shi. Tuntunin musulunci ya zo da shi. Wannan shi ne abin da addini ke watsuwa. A wurare takaitattu Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta yaki, amma idan ka duba a ƙur'ani sai ka ga mafiya yawan wuraren ba su fita daga ƙarƙashin situations guda biyu. Na farko shine jama'ar da ake yaƙarsu, ake ta yaƙarsu, an kashe su, an ƙwace dukiyarsu, an azabtar da su. Sai Allah ta'ala ya ba su dama ya ce a yanzu an ba ku izini, kuna iya kare kanku. Ɓangare na biyu su ne jama'ar da aka waɗanda suke the oppressed, wanda aka zalunce su, masu rauni ne, ana ta azabtar da su. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ba da dama na cewa ku yi ƙoƙarin 'yantar da su, ko kuma su ƙoƙarin kuɓutar da kansu daga zaluncin da ake su kuɓuta. Da haka a wurin da Allah ta'ala ya ba da izini a yaƙi, da ya ce ya ba da izini, ya ba da izini ne, za ka ga a waɗannan wurare guda biyu ga waɗanda ake yaƙansu, Allah ta'ala ya ce ya ba ku dama ku kare kanku. Aran ma zai iya samun aya?
أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. وما لهم
Ban ita ta gaba, ta gabanta.
الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز.
Aran ma ya so ya tafi Nisa'i bayan ya kawo na Hajji aya ta 39 da 40, kuma duka abin da nake so suna wurin. So ko da ba mu kaura ba, duka darasi biyu suna fitowa a cikin Suratul Hajji aya ta 39 da ta 40. Kaga Allah ya ce udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu. An yi izini ga waɗanda ake yaƙar su, ake kashe su. Allah ta'ala ya ce zulimu, an shaida cewa an zalunce su. Haka kawai suna zaune ake kashe su. Sai Allah ya ce wa inna Allah ala nasrihim laqadir. Su tashi su kare kansu don Allah ta'ala akan taimakon su mai iko ne. Kaga a nan waɗanda ake yaƙa ne Allah ta'ala ya ce an zalunce su, su kare kansu. Wannan shi ake cewa self defense. Ko a dokar ƙasa a duniya, dokokin ƙasashe, kare kanka in kana da iko ya halatta. In ka samu kanka a situation ya halatta. Ko jami'an tsaro suna self defense, suna iya karɓan information da minimum force. To bare kai a musulunci ya kawo mutum ya hauro gidanka zai sace dukiyarka, in za ka iya protecting kanka, shari'a ta amince, dokar ƙasa ta amince. To a nan wurin me laifin addini dan ya ce ka yi defending kanka inda za ka iya? Na biyu, waɗanda suke the oppressed, ya ce alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. Jama'ar da aka fitar da su a gidajensu ba tare da wani haƙƙi ba, sai dai kawai dan sun ce mun yi imani da Allah. Aka kore su a garinsu ko aka mai da su bayi ake bautar da su. Kaga wannan kuma shine yaƙi saboda ai emancipating the oppressed, a kuɓutar da shi daga oppressors.
Waɗannan su ne manyan wurare da za ka gani addinin Musulunci ya halartar da a ɗauki makami, kuma ko a nan sai ƙarƙashin jagoranci da leadership. Mutum ɗaya baya ɗaukan makami ya yaƙi a ƙa'ida, sai ƙarƙashin constituted authority. Haka addini ya karantar. So haka a nan da Allah ya ce ya wajabta musu yaƙi, bisa ga ɗabi'ar ɗan adam bai cika son wani abu na yaƙi ba. Amma idan an zalunce ku, an hana ku ibada, kuna da ikon ku kuɓutar da kanku ibada, sai ku yi. Idan kuma aka wayi gari wasu ana yaƙarsu, suna da ikon su yi defending kansu, su kare kansu, an ba su dama. Amma a farkon musulunci har ma ana kashe sahabbai ɗin, ana ƙwace dukiyoyinsu da makamantansu, ana yanka jikinsu, manzon Allah bai ce ku yaƙi ba. Irin Ammar bin Yasir radiyallahu anhu, manzon Allah ya wuce Ammar, ana azabtar da shi, ana kaiwa makura wajen tozarta shi. Annabi yana kuka yana "Sabran ya ala Yasir, fa inna maw'idakumul janna. Sabran ya ala Yasir, fa inna maw'idakumul janna." Ku yi haƙuri iyalan Yasir, makomanku aljanna ne. Annabi yana ba shi haƙuri, yana zubar da hawaye ya wuce. Shi yasa a farkon musulunci idan ma aka yaƙi sahabbai, sai Allah ta'ala ya ce ku kama hannunku, kada ku rama. Arama, za ka iya kama misali?
ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب. قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا.
An wajabta yaƙi ne a matakai uku. Matakin farko shine al-manu'u min al-qital, al-manu'u anil qital, shine hana yaƙin. Ita ce ayar da arama ya kawo mana a cikin Suratul Nisa, aya ta 77, da Allah ta'ala ya ce alam tara ila alladina qila lahum kuffu aydiyahum wa aqimus sala. Ba ka yi dubi zuwa ga waɗanda aka ce ku kame hannunku ku tsaye da sallah ba? Ana kashe sahabbai, Allah ya ce kada ku rama, ku ci gaba da sallah, ku kame hannu. Kawai addu'a suke. Saboda me? A lokacin suna cikin rauni, ba za su iya yin komai ba. So da haka abin da addini ya kula a lokacin shine ko kun ce za ku kare kanku, babu riba, ba za ku iya ba. Sai Allah ya ce ku ci gaba da sallah kuna addu'a, ko me aka yi ku yi haƙuri. Wannan ya sa manzon Allah a shekarunsa 13 a Makka bai taɓa yaƙi ba. An azabtar da sahabbansa, an ƙwace dukiyoyinsu, an ƙwace iyalansu. Shi kansa yakan zo gindin Ka'aba yana sallah, a ɗora masa mahaifar raƙumi a kansa a cikin sujada har ya faɗi a wurin, su je suna masa izgili, suna kai kai ne shi, Allah ya isa, kai kai ne shi. Amma duk da haka Allah ya ce kuffu aydiyakum wa aqimus salat. A gaba na biyu shine lokacin da Allah ta'ala ya ba su ikon cewa su iya yin yaƙi don su yi self defense, ko kuma don su ‘yanto ‘yan uwansu masu rauni da ake azabtar da su babu any justification, babu dalili. Allah ta'ala ya ce a lokacin kuna iya yi. A lokacin wasu aka ce in za ku fita, ku fita kowa da kowa, da masu rauni ko kuma marasa nauyi a bayan ƙasa, da masu nauyi, da mawadata da talakawa, da maza da yara, da kowa da kowa.
انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Wannan zai zama cikin Suratul Tauba kenan ba, aya ta 41. Wannan shine mataki na biyu, shine al'amru bil qital, amrul jami' bil qital. A lokacin kowa da kowa akwai yaki a kansa, har makaho. Shi yasa Allah ya ce infiru khifafan wa thiqalan, ku fita gaba ɗaya, marasa nauyi da masu nauyi a bayan ƙasa, kowa ya je jihadi. A lokacin saboda adadin su bai kai a ba wasu exemption ba, a kare su, aka ce kowa da kowa ya je. Daga baya da adadi yawa a duniya, sai Allah ta'ala ya takaita, ya ce to yanzu ko a self defense din ne, ko kuma za ku je ku kuɓutar da wanda suke the oppressed ne, Waɗanda za su je yanzu jihadin a mataki na uku sai koma fardu kifaya. Idan wasu sun je sun kuɓutar da wasu, sun ɗauke wasu. So da haka a yanzu bai hawa kan kowa da kowa sai kan wasu. Don haka Allah ta'ala ce ba dole ne muminai kowa da kowa sai ya je, wasu na iya zuwa.
وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون.
Wannan ma cikin Suratul Tauba aya ta 122 Allah ta'ala ya ce wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa, bai dace ba ga muminai dukkaninsu su fita filin gwagwarmaya. Walaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa liyatafaqahu fid dini. Ana buƙatar a bar wasu a baya don su karantar da addini. Kaga a nan ya zama ba a fita duka, sai ya mai da shi fardu kifaya ba fardu ain ba. A mataki na biyu fardu ain ne, amma a mataki na uku kuma fardu kifaya ne. Idan wasu sun tsaya wajen self defense su kare garin ku, to sun ɗauke wasu. Idan wasu sun je su kuɓutar da wanda suke masu rauni da ake zalunta, to sun ɗauke wa saura. To waɗannan su ne matakai guda uku da Allah ta'ala ya kuma za a ga dukkaninsu babu tsangwama, babu tsokana. Kuma ko a nan idan aka je, saboda addini yadda yake da wayewa, hatta a filin daga a musulunci ba a kashe tsoho, ba a kashe yara, ba a kashe mata, ba a ƙona wuraren ibadan mutane, ko da ku su ba musulmi ba ne, ba a taɓa wurin ibadansu, ba a yi, bare kuma masallaci ba a taɓawa. Duk waɗannan nassosi sun toge. Kuma a musulunci ko da mutum kashe ka zai kaje kare kanka, Allah ta'ala ya sa ka zama sanadinsa, annabi ya ce kar a ɓata gawarsa. Hatta gawa a musulunci ana kare haƙƙinta. Hatta ita gawar wanda ya laifin kisa a kashe shi under the constitutional authority, to gawarsa annabi ya ce kada a lalata ta, wato a kashe a ɓata ta unnecessarily, addini bai yarda da shi ba. To ka duba irin tsari na addinin musulunci, hatta a filin yaƙi an karantar da mutane ladubba. Waɗancan duk da aka toge, in ba su suka zo kashe ko ba a yadda a taɓa kowa ba, saboda me? To sai ka ga ai kashi 80 cikin 100 ma musulunci ya toge, hatta inda suke yaƙan ku ko kuma ake azabtar da wasu, za ka ga an riga an ba su exemption, su ba a ma taɓa su. Duk society da aka je aka ce kar ka taɓa mata, kar ka taɓa tsofi, kar ka taɓa yara, to mutum ne saura a cikinsa? Ai sai ga yan kaɗan ne, saboda an shiga gida ɗaya ai za ka samu waɗanda suke matasa da ba tsofi ba sa wuce biyu ko uku, amma yawanci duk mata ne da yara ƙanana. So duk waɗannan addini ya toge su. To shi za ka ga mafiya yawa addini shi abin da ya fi dogaro da shi wajen isar da saƙo shine ƙarfin hujja. Ƙarfin hujja shine babban dalili. A wasu wuraren da addini ya ba da dama a yi ƙitali, za ka ga akwai clear justification. A waɗannan wuraren ko shine aka yi shi yake sa kalmar Allah ta'ala ta ɗaukaka. Man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Don a dukkan guda biyu, ko self defense ne ko kuɓutar da masu rauni ne, za ka ga wannan yana ɗaukaka kalmar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ya mana jagoranci. Don haka a nan sai aka ce kutiba. Kalman kutiba ya zo ala wazani fu'ila. Kataba idan ya zo ala wazani fu'ila, ma'anansa shine furida, wato an farlanta, an wajabta, an tilasta. Shine ɗaya da ayar da muka karanta a baya a Bakara kan azumi: ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaquna. Bakara aya ta 130 83 183. To kaga kutiba alaikumus siyamu, nan kuma kutiba alaikumul qitalu. So da haka ana nufin an wajabta alaikum akanku. A lokacin sahabbai ne, amma alhukumu ya ummul jami', duk wani mai imani. Alqital, an halartar muku da gwagwarmaya ko an wajabta muku qitali, yaki, a waɗannan halaye ko abin da ya kama da su da muka faɗa a baya. Allah ya ce wa huwa kurhun lakum, bisa ga ɗabi'ar ku ta 'yan adam ba kwa son haka. Saboda me? Saboda ɗabi'a. Irin misali da na bayar, ɗabi'ar mu da al'adar mu ba ma ɗaura zani. Duk inda aka ce mu ɗaura zani an samu a cikin damuwa. Amma da Allah ya wajabta mana in mun je aikin haji ko umra mu ɗaura, ana ɗaura ko ba ɗaura ba? Ana ɗaura. To shi ne ɗaya da wannan hukuncin, shine ɗabi'ar su bata so ba, amma tun da hukuncin Allah ya zo ba makawa.
Wa huwa kurhun, kalmar kurhun idan ta zo da rufu'a hun ɗin nan tana zuwa da ma'ana ne na makruh. So wa huwa kurhun lakum ai wa huwa makruhun lakum. Amma kamar idan ya zo karhan ko kurhan, to wani kuma zama nan al-ikra wal qahar, tilastawa, kamar ɗaukan ciki na mace da daɗi ba daɗi take ɗaukansa. So da haka tun da ya zo a nan kurhun lakum, ma'anarsa wa huwa makruhun lakum, ai ismul maf'ul ne, alhali shi abun ki ne a gare ku yaƙin, bi ma'ana kuna kinsa. Allah ta'ala ya ce wa asa, wa asa, kalmar asa takan zo da ma'anoni kamar guda huɗu a Qur'ani. Ko ta zo da arraja, begen abu da fatan ya faru, ko kuma takan zo da ma'anan ishfaq, ashafaqa, kaman tausasa abu ko fata da ne auku. Takan zo ma'anan littawaqqu, aukuwan abu ake jira ya faru, ko litta'alil, ta faɗi illar aukuwansa. Waɗannan su ne matakai guda huɗu da asa ke zuwa. Mafiya yawan malamai sun tafi akan wa'asa a nan littawaqqu ne, shine abu ne da zai auku, idan kun ki abun to zai zama alheri gare ku. Shine wa'asa an takrahu alqitala wa huwa khairul lakum lil fatihi wal ghanima wash shahada. Yana iya zama alheri gare ku, lokaci ake jira za ku yi fatihi ko ku samu ganima ko kuma wasu daga cikin ku Allah ta'ala karɓe su a matsayin shahidai. To sai ce wa'asa, zai akwai tawakkuin haka, abin da kuke kin nan gaba zai zo muku da alkhairi kuma addini zai tabbata. Sannan Allah ta'ala ƙara cewa wa'asa, kuma sau da dama kuna kin tawakku, kuna kin abu, amma an tuhibbu shay'an, kuna son abu afwan, wa huwa sharru lakum, alhali kuma sharri ne gare ku. Ku dan adam na su, amma sai ya zama sharri. Wannan aya tana nuna mana gajiyawa dan adam, cewa ba wai kullum abin da muka ki a zuciyarmu yake zama alheri ba. Wani lokaci mun ki abu kada ya faru, amma an ya faru sai zama alheri. Wani lokaci kuma muna son abu ya faru, sai abin da muke son ya faru in ya faru sai ya zama sharri, bai zama alheri ba. Wannan yasa sunna ta karantar da mu salatul istikhara, kuma Qur'ani ya karantar da mu mushawaratu ulul amri, ulul halli wal aqdi. Shine Qur'ani ya karantar da mu ku riƙa shawarta mutanen da suka fi ku ilimi, suka fi ku experience, tajriba na rayuwa, sun fi ku sanin yau da gobe. Duk abin da ka sa a gaba ka rasa yadda za ka yi da shi, wani ya wuce shekara 40, yanzu kai kake mama da shi, in ka je gaban sa sai ya murmushi. Shekara guda kai kana tunani, a cikin minti 3 sai ya warware maka matsalar, sai ka ga abun a ce haka abun yake. Ke sa Qur'ani dan ya nuna mana cewa abun da muka so ya faru yana iya faruwa ya zama sharri, abun da muka ki yana iya faruwa kuma ya zama alheri. To akwai ƙarancin experience, sai ce mu riƙa shawarta waɗanda suka fi mu ilimin addini da ilimin rayuwa a gurbin da abun ya shafi ilimin su ne. In matsala ta auku yanzu, ga annoba ta zo duniya, ba haƙƙi ne na mu almajirai mu sa Ƙur'ani mu ce ga yadda kaɗai za a magance annobar ba. Za mu iya ba da shawari ga yadda Ƙur'ani ya ce a yi, ga yadda suna ta ce, amma specific shawari sai a duba ina masana kiwon lafiya, su wane ne suke da takhassusi a public health. Sai mu ce kai Dr. Muhammadu, wane consultant Ibrahim, ku zo ku mana lecture a masallaci, ga COVID-19 ta zo, ko kuma na lecture online, wani matakai ya dace mu ɗauka. To a wurin su ya dace a su shawarta, ba wai mu almajirai ba. Shi almajiri zai baka ka'idodin shari'a na mu'amala da annoba. In ta shiga gari kada ka shiga, in kana ciki kada ka fita. Addu'o'i zai karantar da kai. Idan ka rasu baka yi ganganci ba a ce ka yi shahada, idan kuma ta kama ka ka warke, rahama ce daga Allah. Duk waɗannan ana iya karantar da kai. Amma karantar da cewa a'a, a yi aiki da physical distancing, a'a, a riƙa wanke hannu da sanitizer ko kuma da hand wash, ko a riƙa sa sanitizer a hannu, ko a yi avoiding kaza da kaza, a wannan ka'ida na addini ba wai malami ne kaɗai zai yi ba, sai dai su ne za su yi masana. Idan malami zai ɗorar sai ce to masana sun ce, don a wannan babin ba shine masanin ba. Shi yasa dole ƴan uwan almajirai mu riƙa gane ina ne limit ɗinmu. Yadda mutum zai zo ya tunkare ka, akar makalla ina son cire zakka, ya ake yi? Kamar bayanin zakka. Akar makalla matsala ya auku a aure na kaza da kaza, tsakaninka da iyalinka, shika ne ko ba shika bai ce babu shika. To yadda ya karrama ka, idan matsalan kiwon lafiya ya zo, kar ka shiga abin da ba naka ba, sai ka kira shi ka ce Dr. Wani, lafiya? Akar makalla ai fatawar da ka ba mu ta yi amfani, mun gode. Sai ce ni ma na zo neman fatawa, menene? Muna neman shawarar ka kan kaza da kaza. To idan ya bayar, kai ma sai ka mutunta shi.
Kowane mutum da irin ni'imar da Allah ya masa. So shi sa addini ya ce mu yi shawara, mu nemi shawari. Na biyu, mu yi istikhara. Za ka iya gama ta burge ka, kana ga kawai wannan baka same ta ba sai rijiya. Idan kai istikhara sai ka ga kuma abun Allah ya cire maka a zuciyarka. Wata za a maka ta yi ba ka so, idan ka fara istikhara sai ka ji kuma ta mamaye zuciyar. In ma ka kwanta bacci ka rufe ido, ita kake gani. Saboda me? Saboda kai baka san alherin ba, Allah ne ya sani. In kai istikhara ka ba wa Allah zaɓi, sai ya zaɓa maka menene alherin. Kuma istikhara na ba fa yadda suna da karantar ba wai sai ka je ka samu wani akar makalla ko wani matsafi ka bashi kuɗi ya maka ba, da kanka za ka yi. Dan da tashin mu haka sai a tafi wajen mutum a zaure sai a bashi kuɗi wai zai istihara. Sai ya ɗauki wani abu ya haka ya haka ya ɗaga kai wai sai a'a, sallah ake nafila raka'a biyu, ba sai ka biya kowa ba, free ake yi. Kuma haka Allah ta'ala sai ya guiding ɗinka. Kuma duk wanda yake rayuwa ya san akwai lokutan da wallahi bai so wani abu ya faru ba, da ya faru ya zama alheri gare shi. Akwai kuma lokacin da ya so wani abu Allah ya ki bashi, daga baya sai gane ai gane ma da bai samu ba. Yanzu simple example, akwai tafiya da ta kama ni, inda na je ni da watakila a dole da watakila lockdown ya same ni a ƙasar ban fito ba. Wannan simple example ne. Har ticket ina da shi na hakura. Saboda me? Saboda na istikhara, sai na ji ba na sha'awan tafiya, sai na hakura. Waɗanda wani ɗaya ya yi tafiyar, wanda ya tafiyar yana cikin da na sani. Me ya bambance ni da shi? Wakila ni na roki Allah alheri ya zaɓa mu, shi kuma ya yi deciding da abin da ya ga ya dace gare shi. Lokacin da zan je jami'a digiri, jami'ar da na so in tafi misali Unimed ne, har registration na je na yi na kammala. Ina dawowa Gombe, mahaifina ya ce Allah ya ji kansa, Sarkin Gombe marigayi ya turo a kira mu. Wana ya gaya mini, na je na samu sarki, sarki ya ce za ka tafi ATBU Bauchi, Abubakar Tafawa Balewa University Bauchi. Ba dai musun don samu baban gaya masa, ya ce ga abin da sarki ya faɗa, ai ba wani abu, sai a yi biyayya bayan da ka iya. Haka na haƙura da can na zon tafi ATBU, ban yi da na sanin zuwa ba. Ba karatun boko mutum ya zo duba yadda ya karantar da matasa, aka kai matakin da ko niga ne ya zo ATBU sai a ce ya zama ustazu a lokacin. Saboda me? Ka samu wani opportunity ka karantar da matasa addini, ya zama duk wanda ya zo a niga sai ya ustazanci. Sai ga mutum ya shigo yana wani aski yadda ka san jemage a kansa, gabanin ya fita sai gana ce ai ya hada haddan Qur'ani, kuma ya gama electrical engineering, ko ya gama computer science, ko architect, ko ya gama quantity surveying, ko ya gama industrial chemistry, ya ci second class over, wani ma first class. Amma ba zuciya ta ita nake so ba. Abin da na so shine in tafi Unimed, amma da Allah ya kaddara kuma na amince da abin da na gabana suka faɗa, kuma sai ya zo mun alheri, ban taba da na sani a kai ba. To ita rayuwa haka take. Kar ka so wani abu ka makance, ka riƙa ba wa Allah ta'ala zaɓi, ka riƙa saurara waɗanda suka fi ka sanin rayuwa da experience. In ka baka musu biyayya ba, to kana tare da da na sani a rayuwarka. Wallahu, shi Allah, ya alamu, ya sani, wa antum la ta'lamuna, alhali ku ba ku sani ba. Kaga a nan Allah ya nuna mana mu ba mu da ilimi, kuma wallahi haka ne, saboda ilimin mu takaitacce ne. Duk yadda kake ga aran ma yake shiga Qur'ani yake yawo ɗin nan, ababe da dama sai su faru da Allah zai hukunci, sai ga aran ma yana Allahu akbar, ikon Allah, Allahu akbar. Duk tilawan Qur'anin nan bai fahimci abu ba sanda Allah ya hukunta shi. Kuma rashin ilimi ai ya ishe ka hujja. Zuwan mu duniya nan, wa iya magana, wa iya rubutu, wa iya karatu? Kuka kuma kauto muke, duk wanda aka haife shi da kuka yi.
والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون.
Wannan cikin Suratul Nahl kenan, aya ta 89, aran ma ya kawo mana bashiri. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum, Allah ya ce ya fito da ku daga cikin iyayenku, la ta'lamuna shay'a, ba ku san komai ba. Babu wanda ya fito ran da aka haife shi a matsayin likita ko injiniya ko a matsayin aramma ba a wani ya zo yana aramma ba. Kowa sai ya zo yake koya. Sa kaya sai ka koya. Abinda kawai muka iya shine kuka. Bayan zuwanka ne ake maka ilhama da yadda zaka sha nonon mahaifiya, ake maka ilhama ka koyi fitsari, fitsarin ma sai a maka kake koyansa. Har mutum ya waye gari ya zo ya fara koyan zama, ana ma ajiye shi ya faɗi, wata zo a guje yana kuka ya faɗi, zaman ma bai iya ba sai an koya masa, balle rarrafe, balle tafiya, duk sai an koya. Shi yasa Allah ya ce ku ba ku sani ba, mu muka sani. Kuma har mutum ya koma ga Allah koya yake. Babu wanda zai kammala koyan addini da rayuwa har ya koma ga Allah.
Kuma kullum sai Allah ka wani abin da ke gaya maka in ka san kaza amma kaza baka sani ba. Don haka wallahu ya alamu antum la ta'lamun. Ko ba akan mu kadai ba, hatta fiyayyen halitta Allah ce masa wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Zai zama cikin Nisa'i kenan, aya ta 113. Hatta annabi ba komai ya sani ba, cewa Allah ya ce mun karantar da kai abin da baka sani ba. Wallahu ya alamu wa antum la ta'lamun. Na'am.
يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه. قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Yas'alunaka, suna tambayanka, an shaharil harami, akan wata mai alfarma, qitalin fihi, yaƙi a cikinsa. Ƙulka ce qitalin, yaƙi a cikin watanni masu alfarman nan, kabirun, zunubi ne na kaba'iri mai girma. Amma su sani wa saddun an sabilillahi, hana mutane daga tafarkin Allah, wa kufurin bihi, da kafircewa Allah, wal masjidil haram, da kuma kafircewa masallaci mai alfarma ko hana mutane sallah a cikinsa, wa ikhraju ahlihi, da kuma cire mutane daga cikin masallacin ko daga garin Makka, akbaru minhu, daga gare shi, akbaru inda Allah, shi yafi girman zunubi a wurin Allah fiye da yaƙi a waɗancan watannin. Wal fitnatu, ita fitina, akbaru, tafi muni, min al fiye da yaƙi. Wala yazaluna, ba za su gushe ba, yuqatilunakum, suna yaƙar ku, hatta yaruddukum, har su sa ku yi ridda, an dinikum, daga addinin ku, in istata'u, in sun samu iko, ko kuma in istata'u, ba za su taba samun iko ba, in ji Allah. Wa man yartadid minkum an dinihi, duk wanda ya ridda ya bar addinin sa, fa ya mutu, wa huwa kafirun, alhali ya kafirce wa Allah, fa ulaika, masu wannan siffa, habitat a'maluhum, ayyukansu ya lalace, fi duniya, a duniya, wal akhirah, da alahira. Wa ulaika, masu wannan siffa, ashabun nari, su ne ma'abota wuta, hum fiha khaliduna, za su dawwama a cikin wuta. Ni da ku Allah ya kare mu daga wuta. Yas'alunaka, suna tambayanka, an shahril haram, akan wata mai alfarma. Kalmar yas'alunaka a tafsirin bara na yi magana akalla wanda suka zo da yas'alunaka a Qur'ani, waɗanda sahabbai suke tambayan manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, Allah yake ba da amsa, ko kuma su da mushrikai suke tambaya, akalla kaman guda 15 ne wanda Qur'ani ya kawo mana da wannan usulubi din. A Bakara kadai akwai akalla guda shida. Mun karanta guda biyu a baya, aya ta 189 yas'alunaka anil ahilla, aya ta 215 yas'alunaka ma za yunfiquna, wannan ita ce ta uku, 217 yas'alunaka anil shahril haram. Akwai ta huɗu da ta biyar a cikin aya ta 219, yas'alunaka anil khamri wal maisir, da kuma wa yas'alunaka ma za yunfiquna qulil afwa. Idan ka matsa gaba kaɗan akwai guda ɗaya a cikin ta 20, yas'alunaka anil yatama. In ka tara sun zama guda shida a Bakara. So kana da akalla guda 15. Wannan yake bayyana mana sahabbai yan gata ne, tambaya kawai suke fiyayyen halitta sai Allah ta'ala ya ba su amsa. Yas'alunaka, dalilin sauka yadda Abdullahi ibn Abbas ya faɗa saukan wannan aya shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tada Abu Ubaida ya jagoranci sahabbai akan wani rahatun, wata yar tawaga da bata wuce mutane 10 ba, bata ma karasa 10 ba, tsananinta mutum tara. Sun kama hanya, buƙata sai ta kama, sai tura Abdullahi ibn Jahash ya je ya jagoranci, ya bashi takarda, ya tafi da takardar, ya je jagorance su. Sun isa wani wuri sai jarrabawa ta zo na yaƙi tsakaninsu da wani mutum da yake Ibn al-Hadrami, wanda Qatada rahmatullahi alaihi cewa sunansa Amr ibn al-Hadrami. Sai sahabbai suka tura shi barzakhu.
Bayan sun tura shi barzakh a lokacin, sai suka fahimci ai a cikin watanni ne na alharam, su ne ashaharul hurum, ashhurul hurum kenan, watanni guda huɗu, shine wata 11 da 12 na musulunci, Zulqa'ada da Zulhijja, da wata ɗayan musulunci na Almuharram, da wata na bakwai na musulunci shine Rajab. So da Almuharram da Rajab da Zulqa'ada da Zulhijja, a watanni 12 musulunci guda huɗu nan ba a yaƙi a cikinsu, a watanni 8 ake yi. To sai zama ashe wannan yaƙin sun yi ne a wata na Rajab, su ba su sani ba, sun ɗauka Jimada Saniya ne, ashe watan shida ta ƙare har an shiga na bakwai. To sai waɗanda suke mushrikan suka ce, to Ƙur'ani ya hana ku yaƙi a cikin watan Rajab, gashi kun yaƙin. Sai sahabbai suka damu, suka ce haka ne fa, amma su daman ba ma da niyya suka yi ba, amma sai mushrikai ke goranta musu. Shine suka ce wa yas'alunaka an shahril haram. Sai sahabbai suke tambayar manzon Allah akan me matsayin yaƙin da suka yi. Sai Allah ya turo amsa cewa ka ce musu qitalin fihi. Yas'alunaka an shahril haram, sai aka ce ba a ce al ashhurul hurum ba, sai aka ce ash-shahrul haram, aka yi aiki da mufradi, amma ana nufin dukkanin watannin. Me matsayin yaƙi a cikinsa? Sai Allah ya ce ka ce kul qitalun fihi kabirun, yaƙi a cikin sannan zunubi ne mai girma, wato kaba'irin zunubi ne. Kaga a nan wurin saboda adalcin musulunci ba a ce bari a rufa sahabbai asiri a ce a'a to halal ba ne, sai Allah ya ce a'a, yaƙi a cikinsa zunubi ne. Amma aya ta gaba kuma ta 218 zai tabbatar da Allah ya ba su ladansu, amma dai yin yaƙi a cikin zunubi ne. Amma kuma sai Ƙur'ani ya ba da amsa ga mushrikan da suka yaƙa, waɗanda suke so a ba da amsar, aka ba da amsar cewa eh, sahabbai sun yi abin da aka ce qul qitalu fi kabir, amma ku kuma laifin ku yafi girma. Sai Allah ya kira laifin mushrikai guda huɗu, ya ce wasaddun an sabilillahi, saddu da kuke ku hana mutane shiga addinin Allah shine an sabilillah, kun hana wasu musulunci. Na biyu, wa kufurin bihi, da kafircewa Allah da kuka yi. Na uku, wal masjidil haram, da kuma masallacin harami. Menene shine wa kufurin bil masjidil haram ko wasaddun an sabilillah? Duk yana iya ɗauka. In ka ce wasaddun anil masjidil haram ne, to nan shi ma yana ɗauka. Humul ladina kafaru wasaddukum anil masjidil haram. Ayat ta goyi bayan wasaddu anil masjidil haram. In ka koma Fati aya ta 25, to sai ɗauki wannan. Wa kufurun bihi wal masjidil haram, kafircewa masallaci mai alfarma kuma yana tabbata da sun kafirce masa. Wa ikhraju ahlihi, da kuma cire mutane da kuke daga garin masallacin shine Makka, shine na huɗu. Minhu, a wurin Allah, akbaru, yafi girma, inda Allah, a wurin Allah, shine wa ikhraju ahlihi minhu, da cire ma'abotan garin masallacin da kuke, akbaru inda Allah, yafi girman zunubi a wurin Allah. Girman zunubi kaga su huɗu suka yi: saddun an sabilillah, wa kufrun billah, wa saddun anil masjidil haram, wa kufrun bihi, sannan na huɗu wa ikhraju ahlihi. Sai Allah ya ce wannan ai yafi hatsari. Allah ta'ala ya ce wal fitnatu akbaru min al qatl, ai fitina shine shirka da kuma azabtar da mu'mini, duk ya shiga cikin fitina din. Akbaru, girmansa ya fi yaƙi a cikin watan Rajab ɗin da suka yi sahabban. Saboda mai Allah ta'ala ya kira fitina a Ƙur'ani ya jingina da muminai? Innal ladina yu'zuna almu'minina.
إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق.
Kaga ɗan gari a Ƙur'ani, na tafi wani wuri sai ya gane inda na yin kuma ba nan ya dace a je ba, sai ya dawo da mu cikin Suratul Buruj ko aya ta 10. Allah ta'ala ce innal ladina fatanul mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falahum azabu jahannam wa lahum azabul hariq. Wanda suke fitinar muminai ba su tuba ba, suna da azabar jahannama da kuma azabar wuta mai konawa. So a nan shi sa Allah ya ce wal fitnatu akbar min al qatl. Bala'i ne a fitinin muminai, a hana su zama su bauta wa Allah, bala'i ne. Allah ta'ala ya ce wannan duka abu ne mai muni, mu daina. Za mu tsaya a rabin aya din, za mu tashi a wala yazaluna yuqatilunakum hatta yardukum an dinikum in istata'u, saboda yanayi na lokaci. So za mu yi kwanan jeji insha Allah ta'ala. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.